Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Lahadi 6 ga watan Disamba na shekarar 2020. Suna na Hauwa Yusuf Muhammad. Ni ce wadda zan karanto muku labaran namu na wannan mako. Da farko ga kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji jerin sunayen 'yan matan da amaryar Nuhu Abdullahi ta kasa. An shirya fim na musamman kan yadda ake kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane a Arewa. Bayan an kori shari'ar Naziru Sarkin Waƙa, ko kun san sauran 'yan Kano ɗin da suke a tsilla-tsilla? Sabon shirin fim ɗin nan mai suna Face ya kafa babban tarihi a Kannywood. Kar ku manta ku yi subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da zarar mun ɗora. A ranar Juma'a ɗin da ta gabata, 4 ga watan Disamba na shekarar 2020, aka ɗaura auren fitaccen jarumin fina-finan Hausa Nuhu Abdullahi da amaryarsa Jamila Abdulnasir, wadda ake yi wa laƙabi da Siyama. An ɗaura aurensu ne a masallacin Juma'a na Alfurƙan da ke unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo a kan sadaki ₦100,000. Nuhu Abdullahi shine wanda yake fitowa a matsayin Muhammad a cikin shirin nan mai dogon zango mai suna Labarina da ake nunawa a gidan talabijin na Arewa 24. Wannan auren ya samu halartar abokan aikin jarumin, wato jaruman Kano, da sauran iyayen gidansa, 'yan uwa da abokan arziki. Kafin ɗaurin auren an yi shagulgulan da suka haɗa da ƙwallon ƙafa da kuma kamu. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar ɗan Kano da ƙarshen rahoton.
Hausawa sun ce rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A ranar Juma'ar da ta gabata ne, 4 ga watan Disamba ta shekara 2020, aka ɗaura auren jarumi Nuhu Abdullahi da amaryarsa Jamila Abdulnasir Siyama. Ɗaurin auren da ya samu halartar abokan aikin angon a Kannywood, manya da ƙananan su sun yi kara sun halarta. A gefe guda kuma, wata tambaya da mutane suka daɗe suna yi ita ce: menene makomar 'yan matan da ake zargin jarumin yana soyayya da su, musamman a Kannywood, wanda an sha raɗe-raɗin cewa suna soyayya da Fati Washa, sakamakon wani furici da ya yi na cewa zai iya aurenta a wata fira da ya yi a gidan jaridar Blue Prince da suka taɓa yi da shi a wasu shekarun baya? Haka zalika, wasu daga cikin makusantanta sun tabbatar da cewa yana wata zazzafar soyayya da wata mai suna Aisha Ibrahim da ke garin Sokoto, wanda ake zargin cewa tana cikin tashin hankali tun bayan da ta yi ido huɗu da hotunan bikin. Ko da yake akwai masu ganin dama soyayyar tasu da Fati Washa bata fito fili ba, don kuwa an ga ta halarci wurin dinar bikin a daren jiya Asabar. Ita kuwa Aisha Sokoto yanzu ba a san halin da take ciki ba. Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Red Time Multimedia yana gab da kammala ɗaukar shirin fim ɗin da yake shirya mai suna Makahon Daji. Sabon shirin nasu kusan za a iya cewa labari ne wanda ba a saba ganin irinsa ba a mafi yawancin fina-finan da ake shiryawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood. Fim ɗin an shirya shi ne akan babban matsalar da ta addabi arewacin Najeriya, wato faɗan Fulani da kuma garkuwa da mutane, wadda aka shafa shekara da shekaru ana yi a wasu sassan arewacin Najeriya. Tun bayan bayyanar hotunan aikin a yanar gizo aka rinka cece-kuce, yayin da wasu ke ganin fim ɗin kamar zai ƙara nuna waɗanda ba su san yadda ake ta'addanci ba hanyar da za su koya. A gefe guda kuma wasu na jinjina wa mashirya shirin, domin a cewar su a wannan yanayin ne daman ya kamata a nusar da gwamnati halin da talakawa suke ciki. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Katafaren kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Right Time Multimedia yana gab da kammala sabon aikin fim ɗin da yake shiryawa mai suna Makahon Daji. Shirin Makahon Daji dai ya tattara kusan manyan jaruman Kannywood a cikinsa. Kamfanin Right Time mallakin Alhaji Sani Sule Katsina haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina ne suka ɗauki nauyin shirya shirin. An shafa kusan kwanaki 10 ana ɗaukar shirin a wasu yankuna a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, kafin daga bisani a dawo garin Kano, inda a nan ne za a ƙarasa kammala aikin. Sabon salon da shirin ya zo da shi ne bai wuce irin yadda ake nuna yadda 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane suke cin karensu ba babbaka ba a wasu yankunan arewa. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
A makon da ya gabata ne mawaƙi Naziru M. Ahmad ya nemi gafarar gwamnatin jihar Kano domin a kawo ƙarshen shari'ar da yake yi da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar wadda Ismail Na'abba Afakallah ke jagoranta.
A wata takarda da Naziru ya rubuta a ranar 23 ga watan Nuwamba na shekarar 2020 a ofishin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, mawaƙin ya nuna damar shi bisa karya dokar sakin waƙoƙi da ya yi ba tare da an tace su ba. Jim kaɗan bayan karɓar tuban na Naziru a ranar Talata 1 ga watan Disamba, mai shari'a Aminu Gabari ya sallami shari'a da kotun ke yi wa Naziru kan zargin fitar da wasu waƙoƙi guda biyu ba tare da izinin hukumar tace fina-finai ba. Tun bayan da takardar ba da haƙurin ta yaɗu a yanar gizo, mutane da dama, musamman masoyan mawaƙin, suke cike da farin ciki, har ma wasu na cewa durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da cikakken rahoton.
An daɗe ana kai gwaro ana kai mari tsakanin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma Naziru M. Ahmad, wanda ake wa laƙabi da Sarkin Waƙa. Tun a watan Satumba na shekarar da ta gabata ne hukumar ta maka shi a kotu bisa zargin sakin wasu waƙoƙi biyu ba tare da izininta ba. Daga baya kuma aka ba da belinsa. Ko a lokacin da yawa magoya bayan mawaƙin sun yi kirarin cewa hukumar ta kama shi ne saboda bambancin ra'ayin siyasa, abin da ita hukumar ta ce ba haka ba ne. Kwatsam kwanan nan kuma sai aka sake komawa kotu, inda aka tsare Naziru Sarkin Waƙa a bisa zargin ya kasa cika sharuɗan beli. Bayan ya kwana a gidan ɗan Kande, washe gari aka bashi sabon beli a bisa wasu tsauraran sharuɗa. A wannan karan ma magoya bayansa sun ce duk siyasa ce shugaban hukumar Alhaji Ismail na Abba Afakallah yake amfani da ita, sai dai shi Afakallahun ya sha musanta zargin da ake yi masa a wasu hirarraki da yake yi da wasu a kafafen watsa labarai. Kwatsam a ranar Talata 1 ga watan Disamba, alkalin da ke shari'ar Aminu Gabari ya sallami shari'ar gaba ɗaya wadda ake yi wa Naziru. Sai dai akwai masu ganin korar shari'ar ta Naziru da aka yi baya rasa nasaba da wata takardar neman afuwa da ya rubuta zuwa ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, a bisa kuskuren da ya yi na sakin waɗancan waƙoƙin da ake tuhumar ya sake su ba bisa ƙa'ida ba. Bayan korar shari'ar tasa, sai kuma kallo ya koma sama game da sauran shari'o'in da hukumar take yi da wasu 'yan Kannywood irin su Sadiq Zazzabi da kuma Sanusi Oscar Popotu, inda wasu ke hasashen matuƙar su ma ba su ba da irin haƙurin da Naziru ya ba da ba, to ba za su fita daga tsilla-tsilla ba. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Ai in ka ji gangami da labari, Greenhouse Katsina, ruwan dare gama duniya, sun kawo kayan electronics. Za ku samu manya da ƙananan fridge fridge, ga kuma TV TV plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Kuma leƙa ɓangaren kayan haɗa jikuna da takalma na mata, kayan kwalliyar doki, ga sunan kala-kala. A Greenhouse Katsina akwai ɓangaren ɗinkakkun kaya, wato zo da wanka, na mata da na maza, ga sunan kala-kala. Suna kuma da manya da ƙananan yadika, shaddoji, yadika 'yan kwatano, yadukan 'yan makaranta nau'i kala-kala.
Babban kamfani da shi ke ɗasawa. Sauƙi da rahusa, waje Greenhouse, kaya an kawowa.
Suna kuma da manya da ƙananan yadukan abaya, ga sunan kala daban-daban. Muna da teloli kuma nan take a ɗinka maku. A Greenhouse akwai kuma ɓangaren kekunan ɗinki, a inda za ku samu sababbin kekunan ɗinki da tuwaras haɗi da na hannu cikin sauƙi da rangwame da rahusa, ga kuma kayan gyaran su. Akwai kuma ɓangaren kekunan saƙa saboda mata masu aikin saƙa. Muna kuma da shagon kayan aski, za ku samu kilifofi manya da ƙanana na mata da na maza, ga fitilu masu ɗaukar caji, rediyo rechargeable haɗi da na'urorin gyaran gashi na mata. Akwai ɓangaren matsa kayan marmari irin su lemu, ayaba, kankana, rake da karas dan samari da 'yan mata da dattawa. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB daura da tsohuwar Information daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
Sabon shirin fim ɗin nan mai suna Fati, wanda ake ci gaba da nunawa a gidan kallon fina-finai da ke cikin Ado Bayero Mall a kan titin Gidan Zoo, yana shirin kafa tarihi. A wani sako da shafin yanar gizo wanda yake sanya ido akan fina-finan Hausa da ake nunawa a silima mai suna Kannywood Box Office suka wallafa a shafinsu na Instagram, sun ce wannan ne karo na farko da fim ɗin Kannywood ya fito a rukuni na biyar a cikin fina-finan Najeriya guda 20 da suka fi kawo kuɗi a makon da ya gabata. Wannan nasara ta samo asali daga rashin dawowar 'yan kallo a sinima tun bayan dawowa daga hutun coronavirus. Wannan yake nuna irin bajintar da fim ɗin ya yi wajen kawo 'yan kallo a wannan yanayi. Wani ƙarin bajinta da fim ɗin ya yi shine a sinima ɗaya kacal ya kawo wannan mataki, sauran raguwar fina-finan kuwa duk a sinimu da yawa suka harhaɗa kuɗaɗensu. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗankani da ƙarashin rahoton.
Fim ɗin nan da kamfanin shirya fina-finan Hausa wato Mai Shadda Global Resources suka shirya Mai suna Fati, wanda ake ci gaba da nuna shi a Film House Cinema Kano, ya kafa babban tarihi a Kannywood. Kamar yadda wani shafin da ke kula da fina-finan Hausa da ake haskawa a sinima mai suna Box Kannywood Office suka wallafa, sun rubuta cewa fim ɗin Fati ya kawo naira miliyan 2 da dubu 20 a sinima ɗaya tak a cikin kwanakin ukunsa na farko. A waɗannan kuɗin kaɗai, shirin ya kasance a cikin rukunai na biyar a fina-finan Kannywood wanda suka fi kowaɗanne kawo kuɗi, wanda hakan babban nasara ce. Shi ne fim na biyu a cikin fina-finai na Kannywood wanda suka fi kawo maƙudan kuɗi a cikin kwana 3 bayan Mati da Zazzau, wanda Sadiq Sani Sadiq da Rahama Sadau suka shirya. Idan fim ɗin Fati ya ci gaba da tafiya a kan nasarar da yake a kai yanzu, tabbas cikin kwana 7 zai kasance a cikin jeri fina-finai guda huɗu. A kwana 10 kuwa zai kasance na biyu, daga nan zai iya yi wa fim ɗin Mati a Zazzau barazanar sauko da shi daga mataki na ɗaya. Dandazon makallatan fina-finan Hausa ne dai da kuma jaruman Kannywood suka halarci haska fim ɗin. A wurin kallon shirin ne aka sake ganin haɗuwar Adam A. Zango da Ali Nuhu, wanda aka shafa dogon lokaci ba a sake ganin sa a inuwa ɗaya ba.
A zahirin gaskiya ne, fim ɗin ya burge ni na ɗaya, na biyu kuma an samu jaruman sun ba da haɗin kai, an yi ƙoƙari, na uku kuma yana kira ne ga kan iyaye mata da suka kula da 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu mata. Eh, wannan fim ɗin da ya yi kyau sosai. Ina burin kai ma da wance da wance da wance duk ku tattaro ina ku ina ku ku zo ku kalli shirin fim ɗin Fati, wato da kamfanin Mai Shadda Investments. Na gode sosai.
Masoyanmu, mun kalli fim ɗin Fati kuma ya mana kyau. Sannan muna gayyatar masoyanmu da su zo mu kalla tare gobe, maza da mata, kowa, yara. Ku zo gobe don mu kalla tare.
Za mu dawo gobe, yau mun kalla ya kawatar, ko ba ga Mun gode.
To, mun gode.
To, in Allah ya da dai ka kalla, zaka ga hoto, zaka ga sound kamar yadda ake da buƙata. Sannan kuma ayyukansa ɗan kurakurai, ba za a ce duk aiki babu kuskure ba, amma dai za ka daɗe ga wani kuskure da za ka ce.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu.